Ga Sayyidina Nuhu da nai jama'a su kamar wargi, suka saɓi makagen suka da su tarwaɗa ga bargi. Kai ne fa kai marwahayin ƙira da haye jirgi, suka dinga iyo kan ruwa su ba su kai ga nutsewa ba.
Bismillahi rahmanir rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alaihi thumma amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauran mu, ina ƙara muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan tasha mai albarka, Wisal Hausa TV. A kuma cikin wannan shiri na mai albarka mai taken Daga Hasken Annabta, a inda muke gayyato malamai muke tattaunawa da su game da abin da ya shafi tarihin annabawa, kuma muke ƙoƙarin zaƙulo waɗansu fa'idoji da darussa ga abin da ya shafi rayuwarsu don mu yi koyi da su, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya umarce mu a cikin littafin shi mai girma. Allah ta'ala yana cewa: laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Haƙiƙa a cikin tarihin magabata annabawa akwai abin lura ga mutane ma'abota hankula. Sa'annan Allah maɗaukin sarki ya yi kirari da yabo ga annabawan shi, ya ce: ula'ikan ladina hadallah fa bihudahu muqtadi. Waɗannan su ne waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da su, ku yi koyi da irin shiryarsu. Babu wani labari, babu wani kissa, babu wani tarihi da za ka ji ko ka saurara wanda ya kai tarihin da ya zo a cikin Alkur'ani mai girma. Nahnu naqussu alayka ahsanal qasas, mu ne muke labarta maka mafi kyawun labari. Masu kallon idan ba ku manta ba, muna cikin tarihin Annabi Nuh alaihi salatu wa atammu taslim, inda muka gayyato bakon nan namu wanda muka saba tare da shi, Malam Yakubu Isa Kumo, inda muka fara tattaunawa da shi game da tarihin wannan annabi mai daraja. Zan yi amfani da wannan daman yi marhabin da Malam Yakubu. Malam Yakubu, barka da zuwa wannan shiri na mai albarka.
Yawa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kamar yadda darussa su gabata game da tarihin Annabi Nuhu alaihi salatu wa atammu taslim, Malam Yakubu ya yi ƙoƙarin bayyana mana tarihinsa tunda abin da ya shafi sunan shi da ainihin kabilar shi da inda ya zauna, har inda muka kai ga ainihin da'awar da Annabi Nuhu alaihi salatu wa atammu taslim ya yi, bi ma'ana wani irin kiraye mu al'ummar shi, sai lokaci mana halin nasa. A yau insha Allah za mu tattauna ne game da abin da ya shafi ainihin uslubi da tsari da tafarkin da Annabi Nuhu ya bi wajen kiran al'ummar shi. Malam Yakubu Isa, Annabi Nuhu alaihi salatu wa atammu taslim ya daɗe yana da'awa.
Ko shakka babu.
Kamar yadda Alkur'ani ya ba mu labarin cewa ya shekara 950 yana da'awa. Masu kallon mu za su so su ji wani irin uslubi ko kuma wani irin tafarki ko kuma wani irin tsari Annabi Nuhu alaihi salatu wa atammu taslim ya bi wajen kiran al'ummar shi, domin duk mutumin da ya daɗe yana yin da'awa to ya nuna akwai abubuwan da za a koya a cikin ainihin da'awar wannan annabi mai daraja. Gare ka, Malam Yakubu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala akhir al-anbiya fi dunya zamanan wa arfa'uhum wa alahum yawm al-qiyamati sha'nan wa dhikra, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.
Na'am.
Bayan haka muna gode wa Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai da ya ba mu ikon dawowa domin mu ci gaba da wannan ainihin zaman maki ko shiri da muke wanda aka masa take Daga Hasken Annabta. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya mana jagora a ciki, sannan kuma ya ƙara taimako tare da tabbatar da waɗannan mutane da suke ta ƙoƙari masu wannan gidan TV mai albarka, Wisal Hausa TV.
Na'am.
Allah ya sanya musu albarka a cikin shirye-shiryensu, ya ƙara tabbatar da dugadiginsu wurin ainihin yaɗawa al'ummar duniya ta musulunci, da ma fatan waɗanda ba musulmai wasu amfana da waɗannan shirye-shiryen da ake yi, su ya sa ya zama na sanadi nasu na shirya da ainihin karɓa na wannan addini wanda yake addini na gaskiya.
Amin.
Ko shakka babu dukkan annabawa akwai salo da kuma ainihin tsare-tsare da kuma hanyoyi da suke bi domin su kira mutane zuwa ga addinin Allah.
Na'am. Na'am.
Domin saboda idan wani wanda ba annabi ba daga cikin mutane idan zai yi abu yana da tsarin da zai bi, to wanda Allah maɗaukakin sarki ya turo shi ya kira mutane shine ya kamata a ce yana da tsarin da salo Da ainihin tafarki da ya fi na kowanne.
Na'am.
Domin saboda annabawa suna abu ne da umarnin Allah.
Okay.
Allah Maɗaukakin Sarki kuma shine mahalicci.
Na'am.
Koma bayan Allah kuma komi halitta ne.
Duk wani wanda ba Allah ba.
Duk wani wanda ba Allah ba.
Na'am.
Saboda haka Annabi Nuhu, kamar yadda ka faɗa akan cewa ya ɗauki shekaru yana kiran mutane, wanda shekaru 950 kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin Alkur'ani mai girma, wa laqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun.
Na'am. Na'am.
Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wallahi haƙiƙa tabbas mun tura ainihin Annabi Nuhu zuwa ga mutanensa, ya zauna a cikinsu shekara 1000 ba 50, shekara 950 kenan.
Na'am.
Duk da cewa masu kallon mu ko sauraron mu za su yi mamakin cewa to me yasa ba a ce 950 ba, kawai aka ce 1000 ba 50?
Ƙwarai kuwa, ni ma na son yi wannan tambayar.
Yauwa, abin da malamai suke faɗa shine su Laraba a al'ada tasu, Alkur'ani ya sauka ne da yare na Larabci.
Na'am. Na'am.
Laraba a al'ada nasu, idan misali aka samu wani irge, kamar a ce 43 ko 39, to idan sun tashi kawai za su ce 40 ne.
Na'am. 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 Na'am.
To saboda haka inda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce musu 950, to da za su fahimci cewa ko sama da haka kaɗan ko ƙasa da haka kaɗan. To amma a ƙa'ida tasu idan ka ce kaza ba kaza, to iya shekarun ne.
Na'am.
Shine wannan yake tabbatar da cewa Annabi Nuhu ya yi shekaru 950 ba ragi ba ƙari.
Na'am. Dindindin.
Daga cikin hanyoyin da ya bi na kiran mutane shine ya bi, daga ciki akwai hanya da ake ce mata uslubu targhib wa tarhib, ko kuma at-targhib wa takhwif, bi ma'ana salo da hanya na ainihin kwadaitarwa da kuma tsoratarwa.
Na'am. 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 Na'am.
Yawa, a kwadaitar da kai da abu kaza, in ka aikata kaza, ka aikata kaza, ga abun da zaka samu, ga sakamakon da zaka samu a nan duniya ko kuma a lahira.
Na'am.
Musamman na lahira, domin dama shine asalin ainihin inda ake so a cimma gaci.
Na'am.
Sannan kuma duk wanda bai yi ba ko ya saba ya ƙi bi, to za a tsoratar da shi ga sakamakon da zai iya samu a nan duniya ko kuma uwa uba azaba da za a masa a lahira.
Na'am. Ga azaba da za a yi mishi a lahira. Allah ka tsare mu.
To wannan salon yana ɗaya daga cikin dukkan annabawa wanda suka bi, tunda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mubashirina rusulan mubashirina wa mundirin.
Na'am.
Dukkan su Allah Maɗaukakin Sarki ya turo su ne domin saboda me yasa? Saboda su yi albishir sannan kuma su yi gargaɗi.
Na'am.
Albishir wa mutanen kirki waɗanda suka karɓi abubuwan da suke, waɗanda suka yadda da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa, waɗanda suka bi waɗannan annabawan sawu da ƙafa.
Na'am.
Shi yasa daga cikin abin da shi Annabi Nuhu ya faɗa na yadda yake nuna kwaɗaitar da su, kamar yadda ya zo a cikin suratu Nuh, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara.
Na'am. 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 Anhar.
Daga ciki Annabi Nuhu ya kira su akan cewa su nemi Allah Maɗaukakin Sarki yana hikaito mana abun da Annabi Nuhu ya faɗa wa mutanensa.
Na'am.
Ya ce istaghfiru rabbakum, ku nemi gafaran Ubangijinku, innahu kana ghaffara. Ubangijinku Allah Maɗaukakin Sarki ya kasance mai yawan gafara ne.
Allahu akbar.
Yursilis sama alaikum midirara. Kai idan har kuka nemi gafaransa, kuka tuba, kuka bi hanya ta gari, to me zai faru?
Na'am.
Zai saukar muku da ruwa daga sama mai yawa wanda wani yake biye da wani kuma ba tare da ya cutar da ku ba, saboda rayuwa ba za ta yi ba sai da ruwa.
Allah. Na'am.
Na sha ne, wanka ne, tsabtace jiki ne, shu amfani ne, komi sai da ruwa.
Mota ma wannan mota ba ta tafiya tafiya sai da
Yauwa, kamar yadda Allah ya ce
wajen min al-ma'i kulli shay'in.
wajalna minal ma'i kulla shay'in hayy. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ce idan har kuka bi Allah, kuka nemi gafaransa, kuka bi shi sawu da kafa, to zai saukar muku da ruwa daga sama.
Na'am.
Midirara wa yumdidkum bi amwalin wa banin.
Na'am.
Sannan kuma zai ba ku ainihin ‘ya'ya, dukiya mai yawa, sannan kuma da ‘ya'ya masu yawa.
Na'am.
Babu iyakacin burin mutum a rayuwar duniya shine na jin daɗinsa ya zama na me? Yana da dukiya, yana da ‘ya'ya.
Ƙwarai.
Yawa, wani zaka samu yana dukiya tana da yawa amma bashi da ‘ya'ya, yana buƙatar ‘ya'ya. Wani zaka samu yana da ‘ya'ya amma bashi. To amma duk wanda ya bi Allah Maɗaukakin Sarki sawu da ƙafa, Allah Maɗaukakin Sarki zai bashi ‘ya'ya, zai bashi dukiya.
Bai da kuɗi.
Ko da Akwai ɗaiɗaiku daga cikin mutane waɗanda za ka samu kuma sun bi Allah sau da kafan ba su samu wannan ba. To dama rayuwar mene? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala.
Ahsanu amala. Mm.
Kuma dama Allah maɗaukakin sarki ya halicce mu ne domin ya jarraba mu, ya ga wa yafi kyan aiki.
Mm.
Saboda haka koda baka samu wani abu a nan ba, to a lahira za ka samu ninkinsa.
Mm.
Kaga wannan yana musu albishir kenan da in har fa ka bi Allah sawu da kafa, to a nan rayuwar duniya ma za ka rayu rayuwa mai kyau.
Allahu akbar. Na'am.
Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake faɗa, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Wani ya mallaki ba abun da bai mallaka ba, to amma zuciyansa babu nutsuwa.
Na'am. Ba natsuwa.
To wannan duk bin Allah ne da neman gafara a wurin Allah maɗaukakin sarki zai sa ainihin ɗan adam mutum ya samu nutsuwa a zuciyarsa, ya samu abubuwa da yawa.
Mm. A samu natsuwa. Na'am.
To kaga wannan albishir ne wanda idan kana so, ba wanda baya so yi rayuwa mai kyau a nan duniya.
Ƙwarar gaske.
To in kana son rayuwar duniya mai kyau, to ga hanya mai sauƙi, shine ka bi Allah sawu da kafa, za ka samu rayuwa mai kyau a nan duniya, sannan kuma a lahira ma za ka samu rayuwa mai kyau.
Mm.
Sannan kuma ya tsoritar da su idan har suka ƙi bin Allah, suka ƙi bin abun da ya zo da shi, domin saboda an turo shi ne domin su masa biyayya.
Na'am. Daga ta malam, ka fara kawo waɗansu ayoyi baka kai ƙarshen fassararsu ba. Fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa na'am anhara.
Yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara.
Na'am.
Yake cewa sannan kuma zai sanya muku gonakai, lambuna, wanda duk wani mai kuɗi zaka ga idan ya yi arziki ko dukiya, za ga koda a cikin gidansa ne za ga lambuna ko kuma wurin hutawa wanda zaka na ganin tsuntsaye da ruwa da 'ya'yan itatuwa da abubuwa.
Mm. Mm. Za ga gona. Mm. Mm. Allah.
To Allah maɗaukakin sarki zai sanya muku irin waɗannan abubuwan da fiye da su ma, gonakai da lambuna, sannan kuma zai sanya muku a ƙoramai.
Mm. Allahu akbar. Anhara.
Yawa, zai sanya muku ƙoramai wanda za ku na amfana da su wurin amfanin gonanku, wurin shanku, wurin biyan buƙatanku na rayuwa, wanda kuma shine iyakacin faɗi tashin da duk wani ɗan adam yake yi bai zai wuce tsakankanin waɗannan abubuwan ba.
Na'am. A gidan duniya. Na'am.
To duk wanda ya bi Allah sawu da kafa zai samu waɗannan abubuwan.
Wato wannan uslubi ne ko kuma salo ne na kwaɗaitarwa. Wato idan kuka ba Allah kuka tuba, Allah zai muku kaza, zai muku kaza, zai muku kaza. Da haka wannan ɗaya ne daga cikin hanyoyin da Annabi Nuhu ya bi don ya kira mutane wato wajen su bai Allah.
Shi ya bi don ya kira mutane, ya kwaɗaitar da su. Yawa.
To bayan wannan tafarkin ka ambaci wani tafarki na daban.
Tafarkin da na ambata shine na tsoratar da su ga wanda bai bi ba.
Na'am. Mm.
Kamar da yake cewa, da Allah maɗaukakin sarki yake cewa a cikin suratul Araf, laqad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu inni akhafu alaikum adhaba yawmin azim.
Mm. Mm. Na'am.
A cikin suratul Hud kuma yake cewa inni akhafu alaikum adhaba yawmin alim.
Na'am.
Ina tsorata muku azaba a wata rana, a wani yini, azaba mai girma, azaba mai raɗaɗi.
Subhanallah. Mm.
To kaga kenan duk wanda ya san cewa a ƙarshensa ko kuma bayan ya bar wannan duniyan bai zai sake jin daɗi a rayuwarsa ba, zai shiga azaba ne, zai shiga ainihin tosku da hali na wanda bai zai taɓa kwatantuwa ba, tunda asara ce babu wanda ta kai irin wannan asaran.
Mm. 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 Na'am.
Kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin.
Na'am.
Saboda haka yakan tsoratar da su dangane da azaban da za su samu a ranar kiyama.
Mm.
Sannan kuma za mu fahimta daga cikin waɗannan ayoyin da ya kawo na musu albishir cewa to wanda kuma ya ƙi bi Allah to zai iya samun tawaya na waɗannan abubuwan.
Na'am.
Duk da cewa Allah maɗaukakin sarki yana da wasu abubuwa da ya sanya su na wanda ake kiransu cewa sunnatallah, sunnoni na Allah.
Mm. Mm.
Akwai abubuwan da Allah maɗaukakin sarki ya tsara su wanda kamar yadda ya zo a Qur'ani, walan tajida li sunnatillahi tabdila walan tajida li sunnatillahi tahwila.
Allahu akbar.
Allah maɗaukakin sarki yakan tsara wasu abubuwa ya ce duk wanda ya bi kaza yana da kaza, duk wanda ya bi kaza yana da kaza.
Mm.
To wannan a kaddara da tsari na Allah maɗaukakin sarki ta iya yiwa wani abun ba tare da duba wani mumini ko ba mumini ba. Don saboda idan ka bi Allah sau da kafa ba za ka je ka ce shikenan na yi shuka amma baran je in sa taki ba, baran je in noma ba, ai ni ina bin Allah sau da kafa.
Dole sai ka yi al'akhdhu bil asbab.
Dole sai ka yi riko da sababi. To haka wanda ya riko da sababi ko da ba musulmi ba ne, abubuwan da Allah ya tsara akan wanda ya riko da sababi zai same su, zai iya samun su.
Mm. Allah.
Amma matsayinka na musulmi mai imani shine ko da ka yi riko da sababi, kai ba za ka dogara ga sababi ba, za ka dogara ga mai sababin ne, shine Allah maɗaukakin sarki.
Allah kenan. Mm.
Saboda Allah maɗaukakin sarki za a iya samun sababi ba tare da abun ya yiwu ba, sannan kuma za a iya samun ba sababi kuma abu ya yiwu.
Mm. Haka ne. Wa alaikum.
Wannan misalai suna da yawa a cikin Alkur'ani. Ɗaya daga ciki shine lokacin da Uzairu Ya zo yana tafiya kamar yadda kisar ta zo a cikin Suratul Baqara, ya ga gari ainihin ya dawo kufayi, yake cewa ka yanzu Allah fa zai iya tada waɗannan mutanen garin su koma su ci gaba da rayuwa kamar da. Ba yana maganar gine-ginen ba ne, a'a, har da gine-ginen ma, amma asalin abin da yake mamaki shine waɗanda suke cikin garin da suke rayuwa suka mutu. Allah maɗaukakin sarki sai ya sa aka ɗauki ransa, sai bayan shekara 100 aka dawo da ransa.
Subhanallah.
To maganar da muke na akan sababi, Allah zai iya ɓata sababi, abu ya faru ba tare da sababi ba, saboda yawan kwanaki da ɗaukar lokaci yakan sa abinci ya ɓaci.
Na'am. Ƙwarai. Ƙwaran gaske.
To amma wannan shekaru 100 ɗin suka wuce suka bar abincinsa da ɗuminsa da lafiyansa, ko kuma mu ce yana nan bai ɓaci ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Shekaru 100 ɗin suka wuce tama suka bar abu. Saboda haka a matsayinka na musulmi shine ko da ka riko da sababi zaka dogara ne kuma ga Allah.
Ga Allah. Na'am.
Saboda haka daga cikin usulubi ko salo da Annabi Nuhu ya bi, ya bi salo na ainihin kwadaitar da su da musu albishir da kuma ainihin tsoratarwa.
Da kuma tsoratarwa. Na'am. To algatu malam, da yake shirin namu daga hasken annabta ne, kullum mukan ɗosano ne daga shiriyar annabawa mu yi koyi da su. Kamar yadda Allah ya ce ulaika alladhina hadallahu fa bihudahu muqtadi. Wannan shi yake nuna mana wato malami mai tarbiyya da kuma uba mahaifi mai tarbiyya, dole idan yana son tarbiyyar shi ta gaika gaci, to ya ɗauki tsari irin na annabawa. So da yawa ana samun kuskure wajen iyaye game da abin da ya shafi tarbiyya. Kullum za ga ana haddada yara. Idan baka yi kaza ba zan baka kashi. In baka je makaranta ba zan duke ka. In baka yi kaza ba, tsoratarwa kullum, babu bushara.
Tsoratarwa kawai, an ɗauki yanki haka ne, an ɗauki ɓangare ɗaya kaɗai.
Madadin a ce idan kai na ɗaya a jarabawa zan sai ma keke, ko kuma zan maka sabon ɗinki, ko zan je da kai Kaduna, ko zan je da kai Lagos, ko zan
Zan saya ma keke ko kaza, ko ka faɗi abun da kake so idan ka zo na ɗaya,
So kaga ashe mai tarbiyya kullum ya dinga tsoratarwa kuma yana kwaɗaitarwa. Kamar yadda in yaro ya abin da ba daidai ba aka tsoratar da shi, to idan kuma ya abu mai kyau sai a yaba mishi, yawa a kuma cika mishi alkawarin.
a yaba masa kuma a masa abun da ya kamata,
Saboda daidai wannan gabar akwai kurakurai da ainihin iyaye suke. Sai ka ji yaro an ce idan ka je makaranta ka dawo zan sai maka alewa. Sai kuma ya je makarantar ya dawo kuma za a sai mai alewa shi.
kuma ba a siya masa ba. Inna lillahi.
Kuma sai a ce idan baka je makaranta ba zan ba kashi. In kun bai je makarantar ba sai ga an bashi kashi. Kaga wannan shi ma kuskure ne.
Wannan kuskure ne
Dole ne iyaye da masu tarbiyya su lura da wannan. In dai kana son tarbiyya ka yi ta kuma ta samu karbuwa, to sai ka zama mai kwaɗaitarwa kuma ka zama mai tsoratarwa.
mai tsoratarwa.
Shi yasa na'am, kamar malam wasu makarantun so da yawa a ƙasar mu, musamman ƙasar Hausa, in ka lura Malam Yakub, za ka ga makarantun naziri asalatan daga farko ba musulmai ba ne suka ƙirƙiro su. Daga baya alhamdulillah yanzu musulmai sun farga, ana buɗe makaranta na naziri da primary na private na gwamnati. Idan ka kalli uslubin waɗanda yawa irin makarantu masu zaman kansu, za ka ga masu private school suna ɗaukan wannan uslubin, wannan salon ne ma yara kyauta.
Makarantu masu zaman kansu kenan.
Idan aka yi tam, aka kai ƙarshen tam, sai a ce duk wanda ya na ɗaya, na biyu, na uku za a ba shi kyautan kaza, za a ba shi keke, za a ba shi alawa.
Ƙwarai da gaske.
Wannan yana ɗan ƙarfafa gwiwar yara.
Ƙwarai da gaske. Shi yasa a ƙa'ida na musulunci a haramun ne mutum ya bambanta tsakanin 'ya'yansa a wurin kyauta ko wani abu.
Na'am.
To amma idan a wurin kwaɗaitarwa ne, to babu laifi, ya halatta.
Babu laifi.
Ya halatta ka ce duk wanda a cikin ku, duk wanda ya ci na ɗaya zan masa abu kaza.
Allah.
Idan mutum ɗaya ne ya samu wannan na ɗayan kuma aka masa wannan abu, to ba ka yi laifi ba a shari'a.
Ba laifi ba. Allahu akbar.
Alhali inda da ne kawai a haka ne kawai ake zaune, sai ka zo sai ka ɗauki wani daga ciki ka bashi wani abu ka hana wani, to wannan ka saba wa shari'a, ka yi aikin da ainihin haramu ne wanda bai halatta ba.
Allahu akbar. Wato akwai wani abun ban sha'awa na gani a wata firamare a ƙasar Saudi Arabia. Akwai wata takarda da na ga sun ba yara, kamar fallon takarda ne haka, sai aka yi wata bishiya. Wannan bishiyar tana da rassa, kowane reshe yana da ainihin ganye guda biyar. Hakanan ga sunan da yawa, yawan adadin wato fasali, wato tam kenan. Malaman makaranta ne suke zangon karatu, sai a ba yaro ko yarinya, sai a ce gashi.
Zangon karatu
A kullum muna salloli guda biyar: sallah asuba, azahar, la'asar, magariba, isha'i. Duk wanda ya sallah asuba ya a cikin lokaci, to wannan ganyen sai a ce ka yi shaida. Idan ka yi sallar a lokaci a cikin jam'i, ka sa kala kaza. Idan ka yi sallar a lokaci amma ba a cikin jam'i ba, kala kaza.
a lokaci amma ba a jami'i ba.
Idan ka yi sallar ba a lokacinta ba kuma ba a cikin jam'i ba, kila ba ka yi azahar ba sai da la'asar, ka sa kala kaza. Idan kuma ba ka yi ta ba kwata-kwata, to ka bar shi kawai. To da haka sai haka suka ba yaran. Da haka kullum yaro shi kuma alhamdulillah an riga an cusa musu tsoron Allah.
Da rashin ƙarya.
Babu ƙarya, babu tsoratarwa. Kaga ka kalli tarbiyyar mu kullum tsoratarwa ne da firgitarwa. A'a, su babu wannan tsoratarwar. Sai kawai sai ka ga yaro lokacin sallah yayi, in yayi sallah a cikin jami'i sai ya ɗauko kalan, babu mai ganin shi sai Allah, sai ya cika. Da haka idan ƙarshen tam yayi, to zai kai wannan fayil ɗin, wannan takardar makaranta, sai a irga adadin sallolin da ya a cikin jam'i da adadin wanda ya yi ba a cikin jam'i ba, sai a bashi kyauta.
Allahu akbar.
Yanzu Malam Yakubu, da malamai a gida da iyaye za su ɗauki wannan uslubin, kaga za a samu canji ko ba a samu canji ba?
Ko shakka babu, duk da cewa su ma alhamdulillah suna iya ƙoƙarin su ta wasu ɓangarori da dama.
Na'am, haka yake.
Ko shakka babu kowane wurare ko kuma kowane zan ce kowace ƙasa da irin fice da ta yi ta ɓangarenta. To amma yana da kyau irin wannan, musamman abin da ya shafi tabbatuwa akan addini ko kuma abin da za a ce shine fi komi bayan kalmar shahada, wanda ita ce sallah, wanda ba a yafe wa mutum ita ba muddin yana cikin hankalinsa, ko a wani irin hali yake ciki, ko muddin zai iya ta a kowane irin hali.
Gaskiya ne. Shi na'am,
Kai in ta kai da ƙarshe sai dai da tunani za ka yi ta ma, ko kana kwance za ta yi, za ka dole sai ka yi ta.
ka yi ta.
Sannan kuma ita ce wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya je har inda ba wanda ya taba zuwa wurin, sannan Allah maɗan sarki ya shar'anta masa ita, ya dawo da ita.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka wannan abu ne gaskiya mai muhimmanci. In Allah da mun san daga ganin wannan shirin namu, mai yiwa wasu za su yi ƙoƙari su fara ɗabbagawa, kuma Allah taimake mu.
Amin. To algawata malam, kayi maganar istighfari cikin uslubin da Annabi Nuhu alaihi salatu wa atamu taslim ya bi, ya kira mutanen shi da su tuba su zama masu yin istighfari. Sa'annan ya faɗi romo wanda zai biyo, yursilis sama alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara.
Midrara wa yumdidukum.
To yanzu wannan fa'ida da wannan falala da wannan romo na istighfari yanzu ya riga ya wuce kenan ko har yanzu? Domin Allah yana magana da mutanen Annabi Nuhu, idan suna yin istighfari Allah zai ba su ƴaƴa, muna son ƴaƴa, zai ba su dukiya, zai ba su gonaki, zai ba. To yanzu istighfarin har yau yana da wannan fa'idar koko ta riga ta keɓanti mutanen Annabi Nuhu ne alayhi salatu wa atammu taslim?
Ko shakka babu, Allah maɗaukin sarki yana ɗaya daga cikin sunayensa shine alwasi.
Na'am. Alwasi'u.
Yawwa, yalwacecce ko mai yalwa, sunayensa da siffofinsa da ayyukansa. Sannan Allah maɗaukin sarki rahamarsa ta yalwaci komai, iliminsa ya yalwaci komai.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Allah maɗaukin sarki yana faɗa a cikin Alƙur'ani, wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Na farko, kamar yadda ka tambaya cewa wannan garaɓasan ta keɓanta ne wa al'umma Annabi Nuhu ko kuma har da wannan al'umma, ai zan ce wannan al'umma ita ne ma tafi soyuwa fiye da al'umman Annabi Nuhu da dukkan sauran al'ummomi, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi alheri da falala da ɗaukaka da daraja a cikin dukkan halittu na ainihin Allah maɗaukakin sarki ko cikin dukkan mutane.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah madaukin sa. Na'am.
Allah maɗaukakin sarki a cikin wannan aya a cikin suratul Anfal yana cewa Allah bai kasance mai azabtar da ku ko ya halakar da ku ba wannan al'umman muddin manzon Allah yana raye.
Allahu akbar.
Sannan ko da bayan baya raye, to Allah maɗaukakin sarki bai kasance mai azabtar da ku muddin kuna istighfari.
Allahu akbar. Allah.
Saboda haka wannan istighfari ba ya keɓanta ba ne ga al'umma na Annabi Nuhu. Akwai dalilai da yawa da suka zo a cikin Alkur'ani mai girma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma a cikin sunna, ingantattun hadisai kamar wannan ayan da na kawo yanzu. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a hadisi yana cewa a kowane rana ina yin istighfari sau 70.
Na'am.
A wani hadisi yake cewa sau 100, ya ce ina istighfari sama da sau 70.
Allahu akbar. Allahu.
A wani hadisi kuma yake cewa ina istighfari sau 100. Sannan Sayyidina Abubakar ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Rasulullah, ka karantar da ni abun da zan na faɗa a cikin sallah, wani addu'a ya kamata ina yi.
Allahu. Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ka ce Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran fala yaghfiru dhunuba illa anta faghfirni maghfiratan min indika innaka antal ghafurur rahim.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ga Sayyidina Abubakar cewa ai bayan Sayyidina Abubakar ya tambaye shi Ya ce don Allah ya sanar da shi wata addu'a ma da zai na yi Ta musamman.
Na'am. Ta musamman.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ka ce Allahumma inni zalamtu nafsi, ya Allah, haƙiƙa ni na zalunci kaina zulman kasiran, zalunci mai yawa.
Allah. Allah. Allah.
Idan har sayyidina Abubakar ko kafin shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce yana istighfari sau 70, wanda Allah madaukakin sarki ya kare shi daga laifi, kuma ya ce masa liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara.
Allah.
Inda manzo Allah zai yi laifi to kan yayi ma an yafe masa.
Allahu akbar.
To amma duk da haka yake cewa ina istighfari sau 70 a rana, sama da sau 70 ko kuma sau 100 a wani hadisi.
Na'am.
Sannan kuma ga sahabin da sayyidina Abubakar babu wani mutumin da ya kai shi alheri da falala da ɗaukaka a duk waɗanda suka taka ƙasa a duniya in ka cire annaba da manzanni. To amma duk da haka manzon Allah ya karantar da shi cewa yana cewa ya Allah, haƙiƙa ni na zalunci kaina zalunci mai yawa ko mai girma, ba wani mai gafarta zunubai sai kai, ka gafarta min zunubaina, kai mai gafara ne ko mai yawan gafara ne, sannan mai jin ƙai.
Allahu akbar. Allah. Allahu akbar.
To saboda haka kaga idan muka duba waɗannan nusus ɗin ko kuma asar ɗin ko kuma waɗannan dalilan da suka zo, sai na Umar da kansa yakan ce yara su roƙa masa Allah, suna addu'a yana amin.
Allahu akbar.
Sannan kuma Abu Dhar yake cewa kowane cuta tana da magani, maganin zunubi shine yin istighfari.
Allahu akbar. Allah gafarta mu.
Sannan Qatada yake cewa Alkur'ani mai girma ya nuna mana mene cutanmu, mene kuma warakanmu.
Allahu akbar.
Cutanmu ita ce zunubi, sannan warakanmu kuma shine istighfari.
Shine istighfari. Na'am.
Saboda haka kaga idan muka duba waɗannan dalilan da suka zo, su suke nuna mana ainihin istighfari ba ya keɓanta ga wasu al'ummomi, balma mu ne muka fi soyuwa akan wasu al'ummomi.
Na'am.
Saboda haka wannan al'umma ma duk mutumin da yake yawan istighfari, kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi yake cewa duk mutumin da yake istighfari, to Allah madaukakin sarki zai yaye masa dukkan damuwa ko wani kunci, sannan Allah zai masa mafita, zai azurta shi ta inda bai sani ba.
Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Saboda haka yawan istighfari ba ƙaramin alheri da falala da ɗaukaka ba ne take sanya mutum.
Na'am. To Allah ya datar da mu. Allah ga malam, batun istighfarin nan wanda muka ɗosano shi daga mutanen Annabi Nuhu ko kuma da'awar Annabi Nuhu, kuma ka nuna wannan fallar bata keɓe mutanen Annabi Nuhu ba, duk ya shafe mu. Ka faɗi Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yakan yi istighfari fiye da 70, kuma yana yi so 100 a yini. Allah ga malam, manzo Allah ya gafarta mai laifin shi in ma yayi, to Allah ma ya gafarta mai. To mu da muke cikin laifi dumu-dumu, idan muka tashin istighfari za mu yi 1000 kenan ko 3000 ko 4000, tunda shi annabi yana yin 100 baya laifi. To mu za mu iya yin fiye da 100 ko dole mu tsaya a inda annabi ya tsaye da mu?
To akwai abubuwa na shari'a ko addu'o'i ko a ce istighfari ko wani abu.
Na'am.
Malamai suna kasa abun kashi biyu. Akwai abun da ake ce masa muƙayyad da mutlak, bi ma'ana akwai abun da shari'a ta zo da shi ta ce a yi kaza, akwai kuma abun da shari'a ta bar shi a buɗe.
Na'am. Na'am. Na'am.
Daga cikin irin waɗannan abubuwan akwai shi kanshi istighfarin. Akwai waɗanda ake yin su da safe, akwai waɗanda ake yin su da yamma ko wurin kwanciya ko kuma idan an sallame daga sallah. To duk irin waɗannan abubuwan irin su, to mutum zai taƙaita ne wa iya abun da shari'a ta ce yayi.
Na'am. Na. To Allah ga malam, waɗannan bayanin suna da matuƙar muhimmanci, amma bari mu ɗan dakata kaɗan mu je hutun rabin lokaci. Da fatan masu kallon mu da sauraron mu kada a yi nisa da akwatin talabijin. Za mu je hutun rabin lokaci, mu dawo mu ci gaba da bayani game da falalar istighfari da fa'idojin shi da inda ake yin shi tare da Malam Yakubu Isa Kumo. Ai kallo lafiya.